Ana zargin Le Pen da wasu jami'ai 24 na jam'iyyarta ta National Rally da amfani da kuɗaɗen da aka ware don wasu hadiman Majalisar Tarayyar Turai wajen biyan ma'aikata da suka yi wa jam'iyyar ta aiki daga shekarar 2004 da 2016, abin da ya saba wa dokokin Tarayyar Turai. Le Pen mai shekaru 56 ce ta zo ta biyu a zaɓen da ya kawo shugaba Emmanuel Macron a matsayin shugaban Faransa a shekarar 2017 da 2022, kuma jam'iyyarta ta samu tagomashi a gun masu zaɓe a cikin 'yan shekarun nan. A yayin shari'ar da aka shafe makonni 9 ana yi a ƙarshen shekarar 2024, Le Pen ta yi ƙorafin cewa haramcin tsayawa takara zai yi mummunan tasiri akan kudurinta na yin takarar shugabancin Faransa, tare da daƙile damar magoya bayanta na yin zaɓe. A yayin da Le Pen ba za ta iya yin takara a zaɓen shekarar 2027 ba, wanda ake ganin zai maye gurbinta shine Jordan Bardella mai shekaru 29, wani yaronta a siyasa wanda ya gaje ta a matsayin shugaban jam'iyya a shekarar 2021.